السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. الحمد لله. ‘Ya'yan uwana masoya makaranta masu hidima ga Alƙur'ani, Allah cikin yassarewarsa ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi na watan Ramadan wanda muke bayani dangane da darasi daga rayuwar magabata makaranta Alƙur'ani. A darussukanmu da suka gabata, idan ba mu manta ba, mun yi magana akan riya da kuma hanyoyin da mutum zai yi domin ya magance kansa ga faɗawa riya, da kuma kawo misalai dangane da rayuwar malamai makaranta Alƙur'ani dangane da abin da ya shafi gudun duniya da neman shuhura da riya dangane da aikin da suke aikatawa. A yau za mu shiga sabon maudu'i wanda yake magana akan himma ta malaman Alƙur'ani gurin koyon Alƙur'ani da kuma juriya da haƙuri gurin koyar da shi. Idan muka ce alhimmatu, asalin kalmar ne daga hammu. Shi kuma hammu, malamai suna cewa ma humma bihi min amrin liyuf'al, dukkanin abin da aka yi himma na wani al'amari domin a aikata shine abin da ake ce masa himma. Ita himman nan aba ce wacce take ta lazimi ga dukkanin wanda yake ɗalibin ilimi, ga dukkanin wanda yake nema ya cimma nasara a rayuwarsa. Ko a harka ta kasuwanci sai kana da himma, ko a harka ta neman ilimi sai kana da himma. Duk da cewa yassarewa ce da arziki ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala yake bai wa mutane dangane da himma. Wani za ka ga yana son abin amma ba shi da himma mai ƙarfi, wani kuma za ka ga yana son abin yana da himma. Wani za a ba shi himma a tauye shi a fahimta, wani kuma za a ba shi fahimta sai zamo himmar tashi kuma tana da rauni. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya azurta mu da himma dangane da neman Alƙur'ani da kuma koyo da koyarwarsa. Haƙiƙa himma tana da matsayi har takan wuce aiki a wani lokacin ma, domin hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Man hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamila." Dukkanin wanda ya yi wata niyya, ya yi guri da fata da zabura domin aikata wani aiki nagari, amma bai sami ikon wannan aiki ba, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai rubuta mishi lada cikakke guda ɗaya. Wannan hadisi Imam Bukhari ne ya rawace shi. Saboda haka, dangane da himma, idan kana so ka zamto mai himma, ya kamata ka bi waɗannan hanyoyin da za mu kawo maka. Na farko shine ilimi. Dole sai kana da ilimi sannan za ka gane mahimmancin menene rayuwarka, sannan za ka gane mahimmancin menene abin da kake so ka koya, sannan za ka san darajar ma menene abin da ka sa a gaba. Haƙiƙa idan ka san me ka sa a gaba, wannan abin yana ƙara maka himma, yana ƙara maka ƙwarin gwiwa akan abin da kake so ka cimma. Abu na biyu, idan mutum yana so ya sami himma, dole ya zamto ya yawaita yin addu'a, domin ita addu'a sunna ce ta annabawa, kuma tana janyo wa mutum dukkanin wani alkhairi. Abubuwan da ka kasa gajiyawa ka same su sanadin addu'a, sai Allah ya sare maka su zamo masu sauƙi a gare ka, ka riski wannan abin. Abu na uku shine, idan kana so ka samu himma, lallai ka yawaita biyayya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da nisantar saɓo, domin babu yadda za a yi mutum ya samu ɗaukaka.
Ya samu himma ta yin ta cimma wata nasara wacce za ta amfane shi duniya da lahira, alhali ya kutsa kansa cikin abubuwa na sha'awa, ya nauyaya kansa da abubuwan da suke na saƙo da zunubi. Shi ilimi baiwa ce ta Allah, saboda haka da kuma biyayya ake samunsa, kamar yadda wani baiti da aka nasabta Imamu Shafi'i: fa innal ilma fadlun min ilahi wa fadlullahi la yu'ta lil asi. Haƙiƙa shi ilimi falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, ita kuma falala Allah, Allah baya ba da ita ga wanda yake mai saɓan Allah. Haka na yana daga cikin abin da zai ƙara wa mutum himma shine abin da ya yi nufin zai yi, ya yi nufin Allah subhanahu wa ta'ala da abin da kuma neman sakamako na ranar lahira. Yana daga cikin abin da zai taimaka maka gurin samun himma, ya kai ɗan uwana ɗaliban Alkur'ani da makarantinsa, shine yawaita tuna mutuwa da bala'i da tashin hankalin da ke cikinta da kuma kabari. Domin me? Idan kana tuna mutuwa, kana ganin cewa lokaci zai mutuwa ta iya zuwa ta ɗauke ka a kowane irin lokaci, to nan zai sa ka himmar ka yi ƙoƙarin cimma abin da ya kamata ka cimma na ilimi, kuma ka yi himmar ƙoƙarin koyar da abin da Allah ya sanar da kai, domin ka kafa wata sadaka jariya da za ta amfane ka ranar gobe alƙiyama. Ya ɗan uwana ɗalibi, yana daga cikin abin da zai taimaka maka gurin samun himma shine abokantakar waɗanda suke da himma gurin neman ilimin, abokantakar gurin waɗanda suke da himma gurin karatun, domin aboki shine jagora gurin jan hankalin aboki. Sannan a koda yaushe ka shiga cikin waɗanda suka fi ka, ka yi gasa domin ka kamo su, shine abin da zai baka nasara sama da ka ware gefe ka shiga cikin waɗanda kai ne gwarzonsa a koda yaushe, sai zamto baka da wata himma, su ne suke da himmar su kamo ka. Saboda haka yana da kyau idan waɗanda kake tare da su ba su da ƙoƙarin yin tilawar izu 12 a rana, ba su da ƙoƙarin haddar baitin Shatibiya baiti goma goma a rana, ba su da ƙoƙarin kaza, duk abin da ba su da shi, to je ka nemo suwaye suke da hamasa, suke da shiri, masu yin kwanan karatu, je ka shiga cikinsu. Cikin ƙanin lokaci za ka ga Allah ya sa albarka dangane da abubuwan da kake so ka cimma. Daga nan kuma, ya kai ɗan uwana, dole kai ma ka zamo mai kuzari, kar ka zamo mai sanyin jiki ko da ɗabi'a ta rayuwarka. Daga aikinka na rayuwarka ta yau da gobe, himmarka za ta zamto ta aikinka. Idan ka zamto mai solo biyo, wani mai yanga-yanga a mu'amala da magana da kaza da kaza, to ba za ka samu wannan dama ta himma ba. Zamo mai kuzari akan kuzari akan duk abin da ka sa a gaba. Insha Allah, mutukar kai riko da wannan hanyoyi, to za ka sami himma wacce za ta kai ka ga tara ilimi mai albarka insha Allah. Allah, muna roƙonka da ka ba mu himma gurin neman ilimi mai amfani wanda zai amfane mu duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.